Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da ku masu kallon mu kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, assalamu alaikum malam, saurayi ne yake so Assalamu alaikum malam, saurayi ne yake so ya yi lalata da budurwarsa. To malam, A'a. Assalamu alaikum malam, saurayi ne yake so ya auri budurwa, sai yake so ya yi lalata da ita. Malam, akwai aure a tsakaninsu ko kuma akwai wani laifi?
To, yake so ya lalata da ita daban da kuma ya yi lalata da ita. To, yana so ya lalata da ita kuma yana so ya aure ta, wannan ba zai hana dan yana so ya lalata da ita baya nuna ba zai aure ta ba. Kai, ba wannan ba, ko ya lalata da ita ma zai aure ta, babu wani abu a tsakani, zai iya aurarta. To balle ma so yake lalata da ita kuma ya ce zai aure ta. In dai ya tabbata aurenta zai yi, to babu wata matsala. Ya aure ta ya fi ta zauna haka, domin an zauna hakan lalata za a yi. In kuma ka ce sun yi lalata ba za su yi auren ba, to za su ci gaba da lalatar kuma ba su yi auren ba. Kaga wannan irtikafa a kafa dararai ne, dole ne a ɗauki guda ɗaya, wajibi ne. Saboda haka ya aure ta ko da ya yi lalata da ita ya fi ya zauna bai aure ta ba kuma lalatar ba a daina ba, ana ta ci gaba da yi. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Malam, muna tare da wani bawan Allah baya sallah amma yana da kirki. Malam, idan ya aike ni bayan na dawo sai ya ce in riƙe canjin. Malam, to idan na ci kuɗin na ci halak?
A'a, to kuma dan baya sallah kuɗin sa zai zama haramun? Kuɗi ba sa zama haramun sai idan na haram ne. Dan kawai wanda ba musulmi ba ne ya aike ka ya baka canji, ko kaya sai kaya a gurinka ya baka kuɗi, ko ya sa ka aiki ya baka kuɗi, duka wannan halal ne, babu wani abu. Ba fitowarsa daga hannunsa baya nuna haramun ne. Abin da yake nuna haramun sai in abin da aka sa kan shine haram. Misali kamar ya ce siyo min giya, kuma ka je ka siyo masa giya, to wannan shine haramun a ciki. Amma kawai ba dan ka siyo masa wani abu na halal kamar abinci, kamar goro ko wani abu, wannan babu komai a kansa insha Allah. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi. Malam, wani ne ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya.
Saki nawa?
Saki uku a lokaci ɗaya. Bayan ya faɗa mini sai na ce masa ba a saki uku a lokaci ɗaya, wannan sakin da ya yi mata a lokacin a matsayin ɗaya yake. Malam, ko da na tambaya sai aka ce min a matsayin ɗaya yake, amma malam dan Allah ina so a warware min yadda abin yake.
To, akwai malaman da suka faɗi wannan maganar, amma ban san a inda kake ba, da haka ba zan iya ma fatawa da irin yanayin gurin da kake ba. Sai dai in ma fatawa in kaddara cewa a nan wajen mu kake. In a nan wajen mu kake, mu nan an saba in an yi saki uku saki ya riga ya yiwu. Ko da kuwa akwai malaman da suke ganin saki uku saki ɗaya ne, to amma saki ukun a saki uku yake shine yafi faɗi, ko in ce shine aka fi sani a kansa. Abin da ya sa muka yi ƙoƙarin mu tsaya akan hakan sakamakon al'ummar mu, maƙota da kuma iyayen yarinya da iyayenka, su a iya iliminsu da abin da suka sani, in aka saki mace saki uku to ba za ta dawo gidan miji ba hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin da ba wannan ba. To kai kuma sai ka zo musu da bayani na ilimi na malamai na cewa a'a, ai akwai malaman da suka ce saki uku saki ɗaya ne, saboda haka mu bar shi a saki ɗaya. Sai ta yarda, kai ma ka yarda, to iyayenka sun yarda, sun san wannan karatun, iyayenta sun san wannan karatun, maƙwabta sun san wannan karatun, za su rinƙa muku wani irin kallo na ganin cewa 'ya'yanku 'ya'yan zina ne. Suna muku kallo na cewa ku fa kun dawo kuna zina ne.
To saboda haka tunda haka ne sai a bari. Amma idan Allah ya sa zamani mai zuwa yana zuwa, za ka ga karatu ya waye, matar tana zuwa makaranta ta san karatu, a makwabta sun san karatu, iyayenka da iyayenta duk an san wannan karatun, ya zama gidan kowa ma an san shi. Da haka dan an yi fatawa akan wannan babu wani laifi insha Allah. Allah ya mana jagora. Da haka ni na ganin ka yi haƙuri kawai akan tasa kuta auri wani sannan ta dawo gidanka, shine zai fi kwanciyar hankali. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na ɗan Tamasha da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun da shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, saurayi ne ya yi lalata da wadda zai aura, ana gobe za a ɗaura musu aure. Malam, shin ya halatta a ɗaura musu auren?
To, idan ba a ɗaura auren ba kuma me ake so a ci gaba da yi? Ai kaga lalata za a ci gaba. Wanda gobe za a ɗaura aure ya je ya lalata, in aka ɗaga ɗaura auren zuwa sati, ai kaga za a sake kwatawa. In aka ɗaga zuwa wata, in aka ɗaga zuwa shekara ma haka za a yi. Saboda haka za a ɗaura musu aure, sai dai fatan Allah ya kiyaye kawai gaba. Su ji tsoron Allah, abu da suka yi ba su kyauta ba. Ga aure za a ɗauka, gaggawan me kake yi? Menene a tsakanin kwana ɗaya da ko wasu 'yan awanni da wani abu wanda tsawo ne a nan a tsakanin. Saboda haka za a ɗaura aure, ba wai ba za a ɗaura aure ba, sai dai ba kyauta ba ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, mutum ne baya tare da matarsa, yana Saudiya, ita tana Najeriya. Sai mahaifinta ya ce ya sake ta. Ni kuma malam sai na ce ba zan sake ta ba sakamakon muna da yara guda biyu da ita. Sai na ce shi ne mahaifin nata ya ce idan ban sake ta ba babu shi babu ita. To malam, in sake ta ko kuma in ci gaba da zama da ita?
To ai ba wannan ne abin kallo, me yasa za a sake ta? Ba kai mana bayanin laifin da kake yi mata wanda ya jawo sai an sake ta ba. Yanzu ka gaya mana laifin mahaifinta ya dage sai ka sake ta, amma a kan menene? Shi ne abin nan. Da yawa mutane sai mutum zai tambaya sai ya tambaya fuskar da za a bashi amsar da za ta yi mata daɗi. Kamata ka yi tambaya ka ce ga matsala ta kuma ga abin da babanta ya ce akan matsala ta. To mu kaddara a yadda ka faɗa haka maganar take. Mahaifinta ya ce dole sai ka sake ta, in baka sake ta ba shi ba ita. Sai ku kai ƙara wajen Hizba ko kuma wajen 'yan da'awa da ake faɗa idan a jihar da kake inda akwai, ko kuma wajen mai gari ko wajen limami ko gurin wanda ake.
Shi yana Saudiya, ita kuma tana nan Najeriya.
To shine dalilin kenan, tana Najeriya. To kaga bai riƙe ta ba kenan, ya je ya yi zaman sa a Saudiya, ba ka yo aiki, tana zaune cikin wahala, watakila haya take biya, ga abin da za a ci, ga kuɗin makarantar yara, ga gyara yaran, ga ɗawainiya, ba ka kawo komai, ba dole ba ne a ce ka sake ta. Mu ɗauka kuma komai kana yi, ka tafi shekara shekaru, shekara 1, shekara 2, shekara 3 kana can, matarka tana zaune tana tema renon yara, tana da haƙƙi a gurinka, haƙƙi a matsayinta na mace, da haƙƙi na mutuntaka, na macentaka, ta zauna da miji, ta zauna da namiji, tana da haƙƙi akan wannan. Saboda haka ba wai haƙƙi kawai ka turo mata da kuɗi ta ci abinci, ka turo da kuɗi ka saya mata zani da sauransu, wannan ba shi kaɗai ne haƙƙin da aka ɗaura aure a kansa ba. Allah ya mana muwafaƙa. Saboda haka lallai wajibi ne ga zama ka kalli wannan haƙoƙin da yake kanka kuma ka dawo abin nan. Amma magana ya ce sai ka sake ta, gaskiya ne, yana da gaskiya ƙwarai da gaske, tunda ka tafi ka batta, to kaga akwai cutarwa a tsakani. Saboda haka ka gyara wannan halin naka, shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Don Allah muna so a yi mana ƙarin bayani akan salatu tasbihi, raka'a nawa ake yin ta kuma da wane lokaci ake yin ta?
To salatu tasbih babu magana ko raka'a ko a wani lokaci ake yin ta, lafila ce kawai, ba wani abin nan ba, lafila ce da ake karanta tasbihi a cikinta. Hadisan da suka zo galiban duka masu rauni ne, amma malamai in suka harhaɗa hanyoyin hadisan ana samun hadisi hasanun, wato guda ɗaya wanda zai taimaka wajen ƙaruwar hadisan. A tasbihi ake yi a tsayuwa da kuma ruku'u da kuma sujjada, su ne ake yi. Za ka raka'a biyu za ka yi, kana yin wannan tasbihan da za ka yi iya adadin da za ka yi. Idan kana sha'awar ka yi, ka yi, amma kuma kana ganin raunin hadisan ya ja babu sai ka yi ba, akwai wasu lafulfuli waɗanda suka ba sai ka yi salatu tasbihi ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda matarsa ta ce ya sake ta sai ya ce mata ai ya riga ta?
To ta ce ya sake ta sai ya ce ai ya riga, to ya riga ta me? Sai ya fassara. Ya riga ta cewa a sake ta ko kuma me? Da cewa ta yi na sake kaina, ya ce ai na riga ki, ma'ana na riga ki sakin kanki kenan. Wannan kalmar ai na riga ki tana ɗauka fassara, sai an tambaye shi, shi zai fassara. Malam, me kake nufi da ai na riga ki? Na riga ki niyyar faɗar wannan abun, ko na riga ki faɗar wannan kalmar da kika faɗa, ko kuma na riga na sake ki da kike cewa in sake ki, to ai na riga ki ma ni na sake ki tuntuni. Haka kake nufi? Sai ya faɗa ya ce eh wannan nake nufi, ko kuma a'a ba wannan nake nufi, ga abin da nake nufi. Sai kuma abin da ya faɗa shi za a yadda. Kalmar tasa tana da harshen damo, ta ɗau wannan ma'ana, ta ɗau wannan ma'ana. Ba za a iya gane asalin ma'ana take ɗauke da ita ba har sai shi ya yi bayani da karan kansa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, Mujallar Matashiya Instagram da Mujallar Matashiya Facebook, Mujallar Matashiya da Twitter @yanmatashiya, ko kuma ku aiko mana saƙon tambayan ku akan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce sada da ku Amina Tare Muhammad, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya amfanar da mu abin da muka ji.